Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙon ka danna subscribe nan da jan rubutu, taimaka ka danna mana subscribe. Bayan ka danna subscribe, sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kada ku manta ku na liking akan bidiyo domin yana ƙara ba mu ko yana sake ba mu ƙarfin gwiwa. Sannan kuma kuna sharing wannan bidiyo zuwa abokanku domin su ma suna amfana irin abubuwan da muke koyarwa. Sannan kuma akwai group da muke da shi na Facebook, WhatsApp da kuma Instagram. Saboda haka da kun shigo can, sai ku shiga about, ga about nan a nan wurin, to sai ku danna about ɗin. Bayan kun danna, sorry, bayan kun danna about, to daga ƙasa nan ga page nan, ga Facebook page nan, ga WhatsApp group 1 nan, ga WhatsApp group 002, ga WhatsApp group 003. Saboda haka sai ku duba wanda ba ku a ciki, sai ku shige shi, domin a nan ma muna sake kawo muku wasu abubuwa masu amfani. Sannan kada ku manta, yanzu wannan channel, kamar yadda nake faɗa muku, YouTube za su fara biyan mu. Mun kai matakin da suka karɓe mu, kuma insha Allahu muna sa ran za su fara biyan mu kamar yadda suke biyan sauran channel. Wato za su na ɗan ba mu wani abin daga cikin abin da suke samu. Don haka da zarar kun ga talla kan bidiyo, akan misali akwai bidiyo da kuna gani tana nuna talla. Idan kun hau kan wata bidiyon kun danna kanta, to za ku ga ta buɗe ta nuna muku wani talla kamar tallar mota ko tallar wani abin ne. Ina fatan dai kun gane abin da nake nufi. To wannan tallar tana yin ɗan kamar sakan 30 ne. To muna roƙon ku da kuna tsayawa har ta kammala sakan 30, domin wannan kammalawa da za ta yi wannan tallar da kuka gani shine iya abin da su na ɗan biyan mu. Amma idan misali kuka zo kuka kalli bidiyon mu, ko da ya kai minti 20 tun daga farko har ƙarshe ba ku kalli wannan tallar ba, to ta dalilin ka wannan ba ka yi wannan kallon ba, to ba za a biya mu ba. Don haka ka ga wannan da ke harka ce ta taimakon juna, mu ma muna so ku taimaka mana da wannan ƴar alfarmar. Duk wata talla da kuka ga ta fito a cikin bidiyo, to kuna tsaya kuna ganin ta har ƙarshe, tunda ba ta da yawa, ba ta fin sakan 30. Wata bidiyon a ciki za ku ga ba ta fi guda uku ba, wata kuma guda huɗu. A ta yi yawa kuma guda biyar, ta fito sau biyar kenan. Saboda haka in dai da hali kuma kana da ƴar data, to ka ɗan tsaya ka ɗan kalla, domin ka mu ma mun ɗan samu ƙarfin gwiwa kuma mun ɗan samu ta dalilin ka, kuma kai ma ka ƙaru da abin da muke yi. Ina fatan za ku taimaka mana da wannan alfarma. Mun gode sosai da sosai. To a yau darasinmu da za mu yi insha Allahu darasi ne akan kamar yadda dai aka yi rijista na Npower, kuma na bidiyo na yadda aka yi rijista. Mutane da dama sun ji daɗin wannan bidiyo na yadda ake rijista na Npower da waya ba tare da ka je wajen masu cafe ko masu kwamfuta a hanya kwamfuta ba. To alhamdulillah, mutane sun nuna jin daɗinsu akan wannan bidiyo, don mutane da dama waɗanda suke bibiyar wannan shafi sun yi amfani da wannan hanyar da na bayar ne, kuma sun je sun yi rijista lafiya ƙalau ba tare da wata matsala ba. To hakan ne yasa na ga ya dace a ce na ƙara wayar muku da kai akan wannan rijista da kuka yi na ita wannan Npower ɗin. Saboda haka yana da kyau a ce kun tsaya kun kalli wannan bidiyo tun daga farkon sa har ƙarshe, domin ku ji kuma ku ga abin da zan faɗa, sannan domin ya ƙara muku ƙarfin gwiwa kuma ya amfane ku sosai da sosai. To kamar yadda aka yi rijistar Npower dai, kamar yadda na faɗa da farko, an riga da an yi kuma kowa ya riga da har yanzu kan ana kan yi. Waɗanda ba su yi ba, a cikin wannan channel ɗin akwai bidiyon yadda za ka yi rijista na Npower a cikin wayarka cikin sauƙi. Saboda haka za ku iya dubawa sai ku kalli yadda ake yi, sannan kuma sai ku yi. To abin da nake so in nuna muku a nan shine, to shi wannan tsarin Npower, kamar yadda na faɗa tun a wancan darasi na farko, na gaya muku ba sai wanda suka yi karatu ba, wanda ma ba su yi karatu ba za su iya amfani da wannan tsarin domin su yi. So da farko ya kamata a ce mun yi addu'a akan abin da muka cike. Allah Ubangiji ya sa muna da rabo, Allah kuma ya ba mu sa'a, ya sa za mu samu daga cikin, za mu zama ɗaya daga cikin waɗanda za su yi nasara a wannan shekara na wannan Npower ɗin. To ƙarin bayanin da nake so na yi, da farko idan kun shiga shafin ita Npower ɗin, don haka bari na je shafin domin na nuna muku yadda abin ke. Bayan ka shiga shafin Npower ɗin, kamar yadda dai aka saba, farko idan ka shiga, Nan wannan shine shafin N-Power wannan. To misali bari na shige shi kamar yadda na bada address ɗinsa tun a farko. To da zarar ya buɗe, za ka ga zai kawo ka cikin nan wurin. Yawwa, sorry, wannan an riga da an yi rijista. Nan ma zan dawo kansa, amma bari mu fara daga matakin farko. So nan wurin misali zai kawo ka nan gurbin, sai mu yi ƙasa haka, sai mu zo nan, sai mu yi tick a nan a grey ɗin, sannan kuma sai mu yi apply for N-Power. To haka haka abin yake. To da zarar ya buɗe, zai kawo mu nan wurin inda a nan za mu sa email da password ɗin wannan wanda muka yi rijista da shi. Nan shine email, sorry, ba wanda muka rijista, wanda muke so mu yi rijista. To abin da nake so in nuna muku a nan shine, a nan email da password da aka umarta ƙasa, ba wai dole sai ka sa ainihin password ɗinka wanda kake amfani da shi na kan Gmail ɗinka ba. Misali ga waɗanda za su je cafe ko wurin wasu a buɗe musu, so ku yi hankali sosai da sosai, domin idan ka sa email ɗinka da password ɗinka a nan, to wasu masu aikin za su iya ɗauke. In ka gamu da mutane ba na Allah ba, masu mugunta, za su iya ɗauke password ɗin da Gmail ɗin da ka ba su shi, kuma ka bar musu form ɗin naka a can, za su iya shiga in masu cuta ne su duba su ma wani abun ko su ƙwace ma Gmail naka idan kana amfani da shi ka rasa. Ba ina nufin an yi hakan ba ne, a'a, zai iya kasancewa haka. Shi yasa in ce dole in ƙirƙiri wannan bidiyo domin in sake wayar muku da kai. Idan har wannan ka zo ka sa password ɗinka a nan, to ka sani za ka iya sa, ka sa Gmail ɗinka a nan, to za ka iya sa password ɗin da ba shi ne na Gmail ɗin ba. Abin da suke nufi ba nan fa profile ne, kamar ka ƙirƙiri profile ne, ba wai dole sai wancan password ɗin ba. So kasancewar wasu suna iya rikicewa a hakan, shi yasa ake cewa nan ka sa email ɗinka, nan kuma da password ɗinsa. Amma nan ba wai dole sai ka sa password ɗinka ba. Nan ne za ka sa email ɗinka, nan kuma ka sa wani password ɗin daban. Yanzu misali a nan Gmail ɗina shine misali wannan sunan, to kuma a password na saka password, na sa misali Hikima TV shine password ɗina na kan Gmail ɗin da nake amfani da shi. So idan na zo nan wurin, na zo yin rijista a wannan shafin, to zan iya sa wannan Gmail ɗin, sannan password ɗin sa 12345 zuwa 6 ko zuwa sama dai. Kun ga ya bambanta da can da nan. Da haka ina fatan an kula da kyau kafin a yi wannan rijista. Waɗanda ba su yi, waɗanda suka riga suka yi kuma shikenan, ba matsala. Idan har da kanka ma kai, to ka kai ka san kayanka. Amma ina ba ku shawara da kuna sa password a nan daban, domin in dai har za ka kai wani wajen, to gwanda kana sa password daban. Amma idan kai za ka yi rijista da kanka, to ko da ka sa password ɗin iri ɗaya ma da wancan, to ba matsala. Manta ne na shafa'a lokacin da na yi wancan bayanin, kuma dan ga ya ɗau lokaci wajen minti 20, wani ba zai iya jure ya kalle shi ba, shi yasa ban tsaya na yi wannan bayani ba. Sannan kuma daga baya kafin wannan ban samu na yi bidiyon ba. So wannan shi ne, ya kamata a ce mun kula da wannan sosai da sosai, domin gaskiya kar mutum ya zo ya rasa password ɗinsa a banza da banza a banza. Saboda haka idan har ka san ka rajistar N-Power, to ka adana password ɗinka da Gmail ɗinka. Kuma ko da wani abin ya taso, idan lokaci yayi, za su iya wannan test ɗin da ake ko sauran abubuwa ko an fidda list ko mene, za su iya ba da dama a zo a yi login, a zo a sa password. So kaga password ɗinka nan za ka yi amfani da shi. Idan ta kama ka kai cafe a je a cire ma wani takarda ko wani abu, so kaga Gmail da password ɗinka za ka ba da. To wasu masu cafe, misali idan ka gaba da wanda ba na Allah ba, ka ba shi Gmail da password, zai gane ko ya saving su akan kwamfuta. Da zarar ka tafi, ya zo ya canza password da sauransu. Ba wai ana hakan ba ne, za ta iya yiwuwa in ce muku. Shi yasa ku fahimce ni a nan gurbin sosai da sosai. Don haka abu na gaba shine, bari nan shine inda mu login idan har kana da account akai. So ko da daga baya sun zo sun umarta, ko kuma kana so ka ɗauki wannan slip ɗin naka, yawwa. Abu na gaba shine wannan slip ɗin naka. Wannan idan ka register kaga sun sama congratulation kaza da kaza ko thank you nan, daga ƙasa su baka wasu lambobi. To wannan lambobin suna da muhimmanci. Idan a cafe ka je kai, to ana cire ma ita wannan a baka takardar. So idan a wayarka kai, sai dai kai screenshot. Saboda haka tunda har suka nuna wannan, to yana da muhimmanci, ta yiwu shine at least ko kuma wajen checking za a yi amfani da shi. Don haka idan ka san ka rijista a waya, to ka adana wannan, kada ka goge. So ba ma matsala ko da ka goge shi, da zarar ka dawo shafin ya buɗo ka nan. Kun ga nan shine inda aka yi rijista. To za ka iya shiga nan inda aka rubuta log into portal. To sai mu danna nan wurin. To da zarar mun danna, zai kawo mu wani shafin, gashi nan da zai ce mu login. To anan sai mu sa Gmail ɗinmu, nan kuma sai mu sa password ɗinmu wanda muka yi rijistar kenan. So sai mu danna log into portal, sai mu danna. To da zarar mun danna, to za mu jira shi ya gama buɗe. Yawwa, so gashi nan yanzu ya buɗe, ya buɗe cikin shafin gabaki ɗaya. Nan gashi nan my application, gashi nan your application successful. Wannan sun yi rijista ta iyo, komai ya yi lafiya ƙalau ba tare da wata matsala ba. To wannan code ɗin da nake faɗa, so shine zai iya yin amfani, gashi nan. Saboda haka sai mu adana shi, shi wannan code ɗin. Kun gan shi wannan, gashi nan NA, gashi nan wannan code ɗin gabaki ɗaya, har wannan ma duk za su iya amfani. Don haka sai mu adana. Idan da waya muka yi, to sai mu yi screenshot mu ajiye kayan mu.
Idan kuma a can cafe muka yi, sai mu je mu. So idan ma kuma ta kama sai mun za mu ajiye shi a takarda ne, ko kuma wasu suna so su ajiye, za ka iya zuwa cafe ka ba su Gmail ɗin da password ɗin, sai a ma printing ɗinsa, sai a fitar ma da shi, sai a baka takardar ka. So da fatan kun fahimci wannan darasin kuma za ku yi amfani da shi. Sannan kuma ina roƙon da ku tura wasu domin su ma su amfana. Sannan kuma kada ku manta kuna liking akan bidiyon mu. Idan kuma kai sabon zuwa ne ko baka danna subscribe ba, to muna roƙon ka mana subscribe domin kada darasin mu yana wuce ka. Sannan kuma ku danna ƙararrawa. Amfanin danna wannan ƙararrawa shine a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. To ƙarshen wannan darasin kenan, da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Mun gode.